أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa za su kira mu a lokutan da muka ba da, ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Allah muke roƙo ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Akwai matsala da mutane ciki suke fama da ita, musamman 'yan uwanmu na karkara, kai har ma waɗanda suke cikin gari. So da yawa idan aka ce lokacin sanyi ya kama ko kuma lokacin damuna, sai ka ga ana wata lalura wadda ake kiranta cin ruwa. Cin ruwa wani irin lalura ne da yake kama ɗan adam, wadda za ka ga yatsunsa yana yayyankewa daga ƙasa. Da fara wani farin ruwa, kuma wani lokaci za ga yana fita ta wannan ɓangaren. So da yawa wani za ka ga ɗan yatsansa kamar zai yanke, kamar zai gutsire. Daga mutum ya ɗaga yatsunsa, ƙarƙashin yatsun ƙafa zai ga kamar an sa wuƙa an tsatstsaga. Wannan wata irin lalura ce wadda take da nasaba da sanyi. To duk mutumin da kuka san yana da irin wannan matsalar, abubuwa ne za a nema kamar guda biyu wanda za a haɗa su a riƙa amfani da su a ita wannan lalura ta cin ruwa, wato cin ruwa na ƙafa. Shi wannan cin ruwa ba ya tsaya a ƙafa ba ne kawai, so da yawa har hannuwa za a ga suna tsatsagewa. Ko kuma abin da ya shafi kanta, mutumin da yake da kanta a yatsunsa, wato ya zamanto ya yi wani aiki mai ƙarfi ko wanda hannuwansa suka faffashe, duk zai iya amfani da wannan haɗin. Ababe ne guda biyu za a haɗa. Da farko za a samu wato kaltuffa, ma'ul khal, apple cider, wannan da kuke gani. Na biyu za a samu garin lalle. To waɗannan abubuwa guda biyu, da apple cider wato kaltuffa da shi garin lalle, za a haɗa sai a kwaɓa. Duk mutumin da yake fama da waɗannan lalurori, musamman na cin ruwa, sai ya riƙa ɗiba yana manna shi a cikin wannan cin ruwa da yake tsatsage. Muna fatar an fahimta. Shi garin lallen za a ɗibi kamar cokali ɗaya, sai shi apple cider wato kaltuffa sai a ɗiba shi ma kamar cokali ɗaya, sai a kwaɓa. So in aka kwaɓa sai a riƙa mannawa a wannan tsatsagewar da yake yi. In aka manna za a bar shi ya ɗan ɗauki lokaci kamar minti 30 zuwa minti 40. Daga bisani sai a wanke ko a cire. Haka mutum zai riƙa yi kullum, haka mutum zai riƙa yi, insha Allahu rabbi zuwa ƙanƙanin lokaci za a ga wannan fata da take tsatsagewa tana haɗewa, tana mannewa da 'yan uwanta. To sai a jaraba a gwada a gani. Idan an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.